Tsohon gwamnan jihar Zamfara ya sayi fom ɗin takarar shugabancin jam'iyyar APC. Ƙungiyar ma'aikatan ababen hawa na Najeriya reshen jihar Zamfara sun kai hari hedkwatar hukumar kashe gobara ta jihar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi afuwar 'yan Najeriya kan matsalar ƙarancin man fetur. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Bankin Duniya ya ce Najeriya za ta iya ceto kusan dala miliyan 342.1 daga watan Janairun shekarar 2021. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta umarci ƙasar Rasha da ta dakatar da mamayar ƙasar Ukraine. A labaran wasanni kuwa, Super Eagles za ta buga wasan ƙarshe na neman shiga gasar cin kofin duniya da Black Stars na ƙasar Ghana. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. A ranar Laraba 16 ga watan Maris na shekarar 2022, tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Abdulaziz Yari Abubakar ya samu fom ɗin tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa na babban taron jam'iyyar mai zuwa. Da yake karɓar fom daga Alhaji Sabiu Bello, wanda mataimakin darakta ne a ofishin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar na ƙasa, tsohon ministan yaɗa labarai na Najeriya kuma shugaban hukumar yaɗa labarai ta ƙasa Honorable Ikra Aliyu Bilbis ya ce sun ɗauki matakin ne domin ƙara nuna aniyar tsohon gwamnan na ganin ya cimma burinsa na ceto jam'iyyar. Da yake yi wa manema labarai jawabi a madadin tsohon gwamnan a hedkwatar jam'iyyar ta ƙasa, tsohon sanata Tijjani Yahaya Kaura, wanda ya wakilci mazaɓar Zamfara ta Arewa a majalisar wakilai ta takwas, ya bayyana cewa a koda yaushe burin Honorable Abdulaziz Yari ya bada himma wajen gina ƙasar nan. Ƙungiyar ma'aikatan zirga-zirgar ababen hawa ta Najeriya reshen jihar Zamfara sun kai hari hedkwatar hukumar kashe gobara ta jihar Zamfara tare da jikkata wasu manyan jami'an guda huɗu, ciki har da babban daraktan hukumar. Jami'an hukumar kashe gobara ta jihar sun yi artabu da 'ya'yan ƙungiyar ta NURTW a Gusau sakamakon rashin fahimtar juna tsakanin jami'an kashe gobara da masu zirga-zirgar ababen hawa. Malam Muhammad Lawal, wanda ya shaida faɗan, ya bayyana cewa rikicin da ya ɓarke a harabar hukumar kashe gobara ta jihar Zamfara lokacin da wani ma'aikacin hukumar ya ajiye motarsa a gaban ofishin hukumar da ke unguwar Samaru a Gusau, wasu direbobin 'yan kasuwa ne suka hau kan haramtacciyar hanya. A cewarsa, wani ɗan ƙungiyar ta NURTW ya yi yunƙurin cafke jami'in kashe gobara ne bisa zarginsa da cewa ya ajiye motar ne domin ɗaukar fasinjoji, wanda ba gaskiya ba ne a cewarsa, inda ya ce ya ajiye ta ne domin shiga ofis bayan ya dawo daga wurin gyara, abin da ya haifar da mummunan faɗa ta amfani da muggan makamai kamar sanduna, duwatsu da sauransu. Wakilinmu Nazifi Abubakar Zaki na ɗauke da ƙarashin labarin.
Malam Lawal ya ce cikin mintuna 20 bas-bas guda huɗu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar ta NURTW suka isa wurin, sannan shugaban ya yi gaggawar juya motarsa a tsaye tare da tare babban hanyar da ke gaban hedikwatar ta hukumar kashe gobara, yayin da 'yan ƙungiyar suka afkawa hedikwatar hukumar kashe gobara suna dukan jami'an da sanduna, wanda ya kai ga munanan raunuka ga shugaban babban hedikwatar hukumar kashe gobara Alhaji Abdullahi Jabo Dauran da wasu manyan jami'an hukumar su huɗu, wanda a halin yanzu suke samun kulawar gaggawa. Da aka tuntuɓi babban daraktan hukumar kashe gobara Alhaji Abdullahi Jabo Dauran, wanda ya zanta da manema labarai a kan gadon asibiti a sashen bada gaggawa na asibitin ƙwararru na Yariman Bakura da ke Gusau, ya ce yana ƙoƙarin shawo kan mutanen da ya samu ya mayar da su hedikwatar baki ɗaya. Nazifi Abubakar Zaki, labarun SVTV, sashen Hausa.
Gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya ci gaba da biyan albashin ma'aikata da suka ajiye aiki da kuma ladar aiki da ga ma'aikata da aka ba da umarni a gaggauta sakin naira biliyan 3 domin biyan ma'aikatan jihohin da ƙananan hukumomi da na ƙaramar hukuma da suka bar aiki a shekarar 2019.
Hakan na ƙunshe ne a cikin wata takardar manema labarai da mai baiwa Gwamna Atiku Bagudu shawara kan harkokin yaɗa labarai, Malam Yahaya Sarki, ya rabawa manema labarai a ranar Larabar da ta gabata. Wannan baya ga umarnin da aka bayar a ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2022 na sakin sama da naira miliyan 3 a matsayin ma'auni ga ma'aikatan jihar da suka yi ritaya daga aiki a shekarar 2017 da 2018. Umarnin ya biyo bayan naira biliyan 6 da gwamnan ya amince da shi tun farko da yayin da ake ci gaba da sasantawa dangane da shekarar 2020 da shekarar 2021. A cikin wata sanarwa da muƙaddashin shugaban ma'aikatan Sufiyanu Garba Bena ya fitar, ya bayyana cewa fitar da kuɗaɗen ya yi daidai da manufofin gwamnati mai ci kan jin daɗin ma'aikata da suka yi ritaya a jihar. A ranar Larabar da ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi afuwar 'yan Najeriya kan matsalar ƙarancin man fetur da aka daɗe ana fama da ita. A wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya fitar, ya ce gwamnatinsa ta yi nasarar kawar da irin wannan matsala cikin shekaru 7 da ta yi tana mulki. Ya ce gwamnati na aiki ba dare ba rana domin halartar wannan batu, kuma ana aiwatar da wani shiri na aiki da aka amince da shi a farkon wannan wata domin magance matsalar ƙarancin man fetur. Kuma ta hanyar haɗa hannu da ƙungiyar man dillalan mai ta Najeriya da ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, shirin ya fara samun sakamako. Wakiliyarmu Rafi'a Mai Nasara na ɗauke da ƙarashin labarin.
Shugaban ya bayyana cewa ya samu labarin cewa wasu mutane ba su tafiya yadda ya kamata a gidajen mai. Dangane da haka, ya umarci ma'aikatan albarkatun man fetur, hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa da kamfanin man fetur na ƙasa da ɗaukacin jami'an tsaron ƙasa da su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kan waɗanda suka aikata waɗannan laifi. Shugaba Buhari ya kuma yi magana game da matsalar wutar lantarki da ake fuskanta kwanan nan a sassan ƙasar nan. An kuma magance matsalar rashin wutar lantarki da aka gani a ma'aunin wutar lantarki ta ƙasa. Ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa samar da wutar lantarki mai amfani sakamakon matsalolin yanayin da ya zo daidai da matsalolin makamashin da samar da wutar lantarki. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Majalisar Wakilai ta gabatar da ƙudurin ɗaukar aiki kai tsaye ga ɗaliban da suka nuna hazaƙa a digiri na farko daga jami'o'in Najeriya. Majalisar ta yi imanin cewa hakan zai zama ƙwarin gwiwa ga ɗaliban Najeriya da kuma baiwa waɗanda suka kammala karatun ƙarfin gwiwa. Mr. Chinedu Martins, wanda ya gabatar da ƙudurin a ranar Larabar da ta gabata, ya ce hakan zai magance matsalolin fitar da mafi kyawun ƙwaƙwalwa zuwa wasu ƙasashe. Wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka na ɗauke da ƙarashin labarin.
Yayin da yake gabatar da jawabinsa kan buƙatar baiwa ɗaliban da suka nuna hazaƙa a karatun digiri na farko aiki yi, Honorable Martins ya jaddada cewa jami'o'in Najeriya na samar da ɗaruruwan ɗaliban da suka kammala karatun digiri a duk shekara, inda ya ƙara da cewa kaso mai yawa daga cikinsu yana da wahala su samu aikin yi da kuma bayar da gudunmawa wajen gina ƙasa. Ya koka da cewa kasawar da yawan daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun digiri na farko wajen samun ayyukan yi ya ci gaba da tilasta wa hazaƙar al'umma ficewa daga ƙasar, ta yadda ake wadatar da al'umma waɗannan ƙasashen tare da jefa wannan ƙasa ta Najeriya cikin asara. Bayan sauraron ƙudurin Honorable Martins, majalisar ta amince da ƙudurin kuma ta buƙaci ma'aikatar ilimi ta tarayya da ta haɗa kai da hukumomin gwamnati da abin ya shafa domin tabbatar da samar da aikin yi ga ɗaliban da suka kammala digiri na farko a makarantun Najeriya. Wakilan majalisar sun kuma umarci kwamitocin ta kan ilimi, manyan makarantu da hidima da ƙwadago, samar da aiki da samfura don tabbatar da ƙudurorin da aka cimma. Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
Ministan wutar lantarki Abubakar Aliyu ya ce matsalar wutar lantarki a ƙasar nan ta samo asali ne sakamakon ƙarancin iskar gas. Alhaji Abubakar ya bayyana wa manema labarai na fadar gwamnatin jihar bayan kammala taron majalisar zartaswa ta tarayya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo a ranar Laraba a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ministan ya ce ana ƙoƙarin ganin an shawo kan lamarin, inda ya ƙara da cewa Najeriya na da ƙarfin megawatt 8,000 a kan tashar jiragen ruwa da ke garkuwa da su. Ya ce matsalar da suke fuskanta a halin yanzu ba wai kawai sakamakon ruwan da aka samu ba ne, Wanda 'yan jarida da dama suka kama a cikin rahoton su, amma ba haka ba ne. Ya ƙara da cewa dalilin da ya sa suke fuskantar lamarin a yanzu shine ƙarancin iskar gas da wasu na'urorin samar da wutar lantarki sai sun shiga kula da shi. Yana mai cewa gyara ne da aka tsara kuma ya kamata a ce a kashe, amma ba su samu ba, kuma an yi hasashen za su fuskanci matsalar lalata bututun mai. Cibiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Lagos ta nuna damuwarta da harin baya-bayan nan da aka kai wa 'yan jaridar Punch newspaper guda biyu da ke Abuja. Rahotanni daga jaridar Punch sun bayyana cewa masu garkuwa da mutane sun kama Mrs. Ojiode a garin Chika da ke Lugbe da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Lahadi, yayin da suka yi wa Mr. Adeniyi fashi da ƙarfe 2 na safiyar ranar Asabar a gidansa da ke Lugbe a Abuja. Mrs. Ojiode, wacce ta fuskanci barazanar kisa daga masu garkuwa da mutanen, an sace mata kuɗi da waya. Haka kuma Mr. Odeni, wanda 'yan fashi suka sare shi da adda, kuma sun yi awon gaba da wayoyinsa da kuɗi da kuma kayansa. Babban daraktan IPC, Mr. Lanre Arogundade, a wata sanarwa da ya fitar ya ce halin rashin tsaro a ƙasar ya zama abin damuwa matuƙa. Ya ƙara da cewa a ƙasar da ake kaiwa 'yancin 'yan jarida hari a yanzu, 'yan jarida da ma'aikatan yaɗa labarai na fuskantar ƙarin barazanar sace-sace da kuma hare-haren 'yan fashi. Ya kuma roƙi jami'an tsaro da hukumomin da abin ya shafa da su binciki waɗannan hare-hare na muggan laifuka tare da hukunta waɗanda suka aikata laifin a matsayin wani mataki na rage taɓarɓarewar harkokin tsaro a Najeriya, yayin da ya kamata a ƙara ƙaimi wajen ganin an dawo da kayayyakin da aka sace. Farfesa Itse Sagay, shugaban kwamitin ba shugaban ƙasa shawara kan cin hanci da rashawa, ya ce gwamnan jihar Ebonyi David Umahi da mataimakinsa Kelechi Igwe, waɗanda wani mai shari'a Inyang Ekwo na wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ya kora a bisa matsayinsa na gwamna makon da ya gabata, bisa dalilinsu na canja sheka daga jam'iyyar People's Democratic Party zuwa jam'iyyar All Progressives Congress, na iya rasa shari'arsu a kotun ɗaukaka ƙara. A cikin sanarwar ɗaukaka ƙarar da aka shigar gaban kotun, Gwamna Umahi da mataimakinsa sun buƙaci kotun ɗaukaka ƙara da ta yi watsi da hukuncin, inda suka bayyana cewa babbar kotun tarayya ta yi kuskure a lokacin da ta ce ba ta ga wata hukuma da ke nuna cewa a ina gwamna ko mataimakinsa suka canja sheka daga jam'iyyarsa ta siyasa akan wanda aka zaɓe shi akan karagar mulki ba. Farfesa Sagay ya ce Umahi na iya samun matsala a kotun ɗaukaka ƙara saboda hukuncin ya yi daidai da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na tsige Celestine Omehia tare da naɗa Chibuike Amaechi a matsayin gwamnan jihar Rivers. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bankin Duniya ya ce Najeriya za ta iya ceto kusan dala miliyan 342.1 daga watan Janairun zuwa Disambar shekarar 2021 ta hanyar shirin dakatar da basussuka. Ta bayyana hakan ne a cikin takaitaccen bayani kan shirin dakatar da ayyukan basussuka da bankin ya sabunta a wannan watan akan shafukan sada zumuntarsa. A ƙarƙashin hukumar ta DSSI, masu ba da lamuni a hukumance sun himmatu wajen dakatar da biyan duk wani babba da riba a cikin wani lokaci da aka ƙayyade. Bankin Duniya a taƙaice ya bayar da kiyasin abin da ƙasashe daban-daban, ciki har da Najeriya, za su iya ajiyewa idan masu lamuni suka dakatar da biyan duk wasu kuɗaɗe da buƙatunsu na tsawon watanni 12. Duk da haka, Najeriya ta cancanci ta fice daga wannan shirin, wanda zai iya haifar da ceto kashi 0.1 cikin ɗari na babbar hajar da take samu, a cewar takaitaccen bayanin. A wata takarda ta daban da Bankin Duniya ya buga a watan Afrilun shekarar da ta gabata, rahoton bashi na shekarar 2022, bankin ya bayar da hujja ga ƙasashe da har yanzu ba su ci gajiyar hukumar ta DSI ba. Rahoton ya ce duk da cewa wasu ƙasashen sun cancanci karɓar hukumar ta DSI, ya zaɓi kada ya shiga saboda wasu dalilai. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa.
Audio Jungle.
Audio Jungle.
Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta umarci ƙasar Rasha da ta dakatar da mamayar da take yi a ƙasar Ukraine, kuma ta nuna damuwarta matuƙa kan yadda Moscow ke amfani da ƙarfi a wajen mamayar ƙasar ta Ukraine. Tarayyar ƙasar Rasha za ta dakatar da ayyukan soji da ta fara a ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar 2022 a kan yankin ƙasar Ukraine nan take, kamar yadda alƙalai a Kotun Ƙolin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yanke hukunci a ranar Larabar da ta gabata. Alƙalan sun ƙara da cewa dole ne ƙasar Rasha ta tabbatar da cewa sauran dakarun da ke ƙarƙashinta da masu goya mata baya sun dakatar da aikin mamayar. Ukraine ta samu cikakkiyar nasara a shari'ar da take yi da ƙasar Rasha a kotun duniya, duk da cewa hukunce-hukuncen kotun suna da nauyi, amma kotun ba ta da hanyar aiwatar da su kai tsaye saboda a lokuta da dama wasu ƙasashe na watsi da umarnin kotun. A labarun wasanni kuwa, Ƙungiyar Super Eagles za ta buga wasan ƙarshe na neman shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da Black Stars ta Ghana a filin wasa na Baba Yara da ke Kumasi a ƙasar Ghana. Wata kafar yaɗa labaran wasanni mai suna Extra ta ce an saka wata na'urar ɗaukar bidiyo da za ta taimaka wa alƙalan wasar. Jami'an hukumar zartaswar ƙwallon ƙafa ta Afirka ne suka bayyana hakan bayan sun ziyarci filin wasa na Baba Yara da filin wasa na Cape Coast da aka tsara yin wasar a kwanan baya domin duba wuraren, kuma hakan ya biyo bayan zanga-zangar da Najeriya suka yi. An ɗauke buga wasar daga filin na Cape Coast duba da hotuna a yanar gizo da suka nuna filin yana da busasshen hakukuwa da ramuka masu yawa bayan gudanar da wani gagarumin bikin zagayowar ranar samun 'yanci ta ƙasar Ghana da aka yi a filin wasan. To masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanin labaran. Tsohon gwamnan jihar Zamfara ya sayi fam ɗin takarar shugabancin jam'iyyar APC. Ƙungiyar ma'aikatan ababen hawa na Najeriya reshen jihar Zamfara sun kai hari hedkwatar hukumar kashe gobara ta jihar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi afuwar 'yan Najeriya kan matsalar ƙarancin man fetur. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Bankin Duniya ya ce Najeriya za ta iya ceto kusan dala miliyan 342.1 daga watan Janairun shekarar 2021. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta umarci ƙasar Rasha da ta dakatar da mamayar ƙasar Ukraine. A labaran wasanni kuwa, Super Eagles za ta buga wasan ƙarshe na neman shiga gasar cin kofin duniya da Black Stars na ƙasar Ghana. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.